Uwa masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye yanzu muna tare da mai girma Honorable Abbas Sani Abbas, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwale, kuma tsohon sakataren jam'iyya na jihar Kano, sannan kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na Gwale, sannan kuma har yanzu iyayen takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale. Insha Allah za mu tattauna batutuwa kai tsaye na siyasa, musamman wanda suka shafi tsarinsu na PDP Kwankwasiyya, tun daga matakin ƙasa da ma jihar Kano da ita kanta ƙaramar hukumar tasu ta Gwale. Insha Allah za mu fara wannan hira kai tsaye. Mai girma Honorable, muna so mu ɗan tarihinka a taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. Amma ba kamar da yake suna Abbas Sani Abbas, an haife ni a unguwar Sabon Sara da ke cikin birnin Kano. Na yi karatun firamare a Ɗandago Primary School. Na yi karatun sakandare a School for Arabic Studies da ake kira SAS. Na je Bayero University Kano, na yi digiri na farko kan mass communication, shine harkar jarida. Na yi postgraduate diploma akan harkar gudanarwa, shine PGDM. Na yi masters a business administration. Na sake yin masters a business law. Wannan shine harkar karatuna. Na yi aiki da UAC, na yi aiki a banki, na yi aiki a gidan jarida wacce da private ce da muka kafa ta. So wannan shi a taƙaice. Kuma da ƙarshe na koma harkar kasuwanci, da ƙarshe na daina, na koma harkar gona, na taɓa siyasa. I was a card carrying member, ni na riƙe katin jam'iyya na NPN a jamhuriya ta biyu. Tun daga lokacin duk wata gaba ta siyasa ba mu daina shiga ba. Tun muna yi masu goyon baya, har muka zo kan masu mobilization, har muka zo agent, har muka zo kuma muka kawo gaba yanzu. Na yi shugabancin jam'iyya a ƙaramar hukuma, na yi shugabancin jam'iyya a jiha, na yi shugaban ƙaramar hukumar Gwale, na yi memba na convention committee a tsohuwar jam'iyyar mu ta ANPP. Na yi abubuwa da yawa na matakai na jam'iyya, kuma yanzu ina PDP Kwankwasiyya. A taƙaice shi ne tarihin siyasa.
To mai girma Honorable, bayan mun ji ɗan tarihin ka a taƙaice, a tsarin ku na Kwankwasiyya zuwa yanzu ana wata gaba. Gaba ce mai matuƙar muhimmanci a tare da ku, musamman 'yan siyasa. Ana ganin cewa mai girma jagora Kwankwaso iya yin takara ta shugaban ƙasa. Amma wasu na ganin cewa kamar ma ba zai iya ba, ko kuma shekarunsa ba su kai ba, ko kuma shi yaro ne. Za ka iya gaya duniya akan waye Kwankwaso?
To, duk wanda ya shugaban ƙasar Najeriya banda Buhari, waye ya girma Kwankwaso sanda yake takarar shugaban ƙasa? Ba wanda ya girma Kwankwaso. Kuma ba wanda ya kai experience ɗin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, babu. Kuma wanda ya sami experience irin nasa, ina faɗa na ƙara faɗa cewa to Najeriya kusan tana tafin hannunsa. Ya yi member na Constituent Assembly, inda ake gudanar da kundin tsarin mulkin ma yadda ake assasa shi, to ya yi member na nan. Ya zo ya yi member na House of Reps, har ije kai matakin da ake da suna Deputy Speaker, shine na biyu a cikin majalisar wakilai ta tarayya. Ya zo Ya yi gwamna, ya zo ya yi minista, ministan kuma senior minister, ministan tsaro, wanda duk gaba ɗayan gwamnati ana yi domin a tabbatar da tsaro. To ya yi ministan tsaro, ya zo ya sake yin gwamna, ya yi a ambassador, ya kai abubuwan da ga su nan da yawa. Saboda haka ya san Najeriya, Najeriya ta san shi, kuma tsarinsa da manufarsa da aƙidarsa ta taimakon al'umma shi ne yake masa linzami, yake tafi da shi inda ma baka zaton zai je, inda baka zaton Kwankwaso ya je yanzu a siyasar Najeriya. A yanzu gaba ɗaya Najeriya babu wani tauraro da al'ummar Najeriya suke kalla suke samun nutsuwa, wala Allah ta nan suke jingina addu'a su, idan Allah ya ba wane wata za mu samu sassauci. Yanzu gaba ɗaya al'ummar Najeriya inda suke jingina addu'a su, Allah ka ba Kwankwaso ko ma samu nutsuwa, Allah ka ba Kwankwaso ko ma samu tsaro, Allah ka ba Kwankwaso ko ma samu aikin yi, Allah ka ba Kwankwaso ko yaran mu sa je makaranta, Allah ka ba Kwankwaso
A batu na jihar Kano, kana cikin 'yan gaba dai gaba dai, kullum kuna tare da ɗan takarar gwamna jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf. Shin kuna da wani shiri ne akan wannan bawan Allah, ko kuma tunani cewa in ya samu dama zama gwamna a Kano zai taimaka wa wannan al'umma?
To, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda mutanen Kano suka san shi da Abba Gida Gida, wato mun shigo harkarsa kai tsaye saboda abubuwa guda biyu. Farko, shi Madugu ne ya training ɗinsa da kansa. Training ɗin Madugu ne. Ya cusa masa abubuwa da kyau, masu kyau na ma'amala, na gudanarwa, yadda ake tafi da al'umma. Ya cusa masa so da ƙauna ta al'umma. Wato duk abin da yake damun mu a yanzu a wannan ƙasa da wannan jiha, shugabannin ba sa ƙaunar al'umma, ba sa son al'umma, ba su damu da al'umma ba. Wannan matsalar ita ce take damun mu. Ba sa ganin al'ummar kamar 'ya'yan da suka haifa. Idan shugaba ba zai ga mutanen da yake jagoranci ba, yake shugabanci ba, kamar 'ya'yan da ya haifa, to akwai matsala. To alhamdulillahi, Abba Kabir Yusuf Allah ya sa masa ƙauna da tausayi na mutanen Kano. Allah ya sa masa ƙauna da tausayi na yara. Allah ya sa masa ƙauna da tausayi na mata. Allah ya sa masa ƙauna da tausayi na tsofaffi. Wanda kaga ina kula da waɗannan abubuwa, to ka tabbatar mutum ne managarci, mutum ne mai daraja, mutum ne da idan Allah ya ba shi dama zai yi abin da zai waɗannan mutane su ce madalla, an gode. More especially, musamman irin tarbiyya da ya samu daga wajen Madugu. In ya zo ya ɗora akan wannan abubuwa na tallafa 'yan makaranta, ci da 'yan makaranta, ba da uniform, tsarin CRC nan a dawo da shi, tsarin abubuwa da aka yi na empowerment na mata a dawo da shi, tsarin abubuwa na raya gari, na raya ƙasa a dawo da shi, tsarin scholarship na tabbatar da ilimi a dawo da shi, wanda shi ne gada tsakanin babu da samu. Duk wanda ba shi da ilimi, to ina daidai da ina cikin 'yan takarar ɗaukan dako. Duk wanda yake da ilimi ya fi ƙarfin ɗaukan dako. Saboda haka wannan bawan Allah mun san shi a wannan. Sannan na san shi a personal Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na mutum. Mun zauna shi shekaru da yawa da suka wuce. Na san shi a lokacin. Still dai irin wannan aƙida shi ne shi. Saboda haka gaba ta zo, mun ga cewa yes, Kano tana buƙatar mutum irinsa. Ga ya kamata mu zo mu tallafa masa da lokacinmu, da tunaninmu, da duk wata baiwa da Allah ya mana, mu taimaka masa ya zama gwamnan Kano. Domin ya zama gwamnan Kano, abubuwa guda biyu zuwa uku za su tabbata da yardar Allah. Farko, tsari na Kwankwasiyya zai dire. Madugu zai samu halifa wanda zai assasa, zai ɗora akan inda ya tsaya. Zai samu aminci da amana. Na san wannan. Na biyu, mutanen Kano za su ce madalla, domin abubuwan da zai shafi rayuwarsu kai tsaye za a tallafa musu. Za a yi ayyuka na raya ƙasa da ayyuka ci gaban ilimi, ayyuka na harkar lafiya, ayyuka na samar da tsaro, ayyuka na samar da abin yi.
Wannan na san shi da wannan aƙidar.
A wannan gabar, Honorable, wasu suna kira ma cewa a canza shi, wai a kawo wani. Kai me ra'ayinka?
To ai ka san maƙiya Kano ba su Kano ta samu namijin ƙwarai ba. Duk wanda ka ji ina magana ina sukar Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, to maƙiyin Kano ne. Domin Kano sun ce ga zaɓinmu, bawan Allah nan su suka zaɓa. Ana kallo, ba kunya, ba ya kamata, ba tsoron Allah, ba tausayin al'umma Kano. Aka ƙwace zaɓe da ƙarfin tsiya, mutum ya ci zaɓensa. Democracy ta asasa ne akan ƙuri'a, a kaɗa ƙuri'a, a ƙirga ta. Every vote counts. To mutanen Kano sun zo sun zaɓa abin da suke so. Suka ce su Abba Kabir Yusuf suka zaɓa. Ya ci zaɓe. An ƙwace zaɓe. Tun daga lokacin da aka ƙwace zaɓe, aka yi shari'a, aka gama shari'a, aka dawo, har izuwa yau bai daina hidima ga al'umma ba. Ban taɓa ji bakinsa ya zo ya ce ga kaza ba ko ya ƙosa wa al'umma. Kullum magana yake ya za a taimaki al'umma. Kullum magana yake takaicin da aka jefa al'umma Kano ciki. Kullum magana yake tsari da aka ɗauko na daidai aka daina. Kullum magana yake ci gaban al'umma da aka ɗauko aka daina. Ko lokacin da aka canza wannan, to ba in ka ce ba ka son Abba Kabir Yusuf, to ba Abba Kabir Yusuf ne ba ka so ba. Jama'ar Kano ne ba ka so, domin zaɓin mutanen Kano ne.
Honorable, a wannan gabar shine kama bar shi an ba wa Abba takara again. An face in ya ci zaɓen ma a gaban ma za a ƙara ƙwacewa kamar yadda ake a baya.
Haba Alhaji. An sha mun warke. Jiya ma da mun san suna tunanin wannan da ba su yi ba wallahi. Amma Allah ya ba mu tsoron da za mu ga lokacin za mu yi zaɓen. Mu ce mun ci zaɓe an ƙwace. Allah ka nuna mana lokacin ba za mu gani ba insha Allah. Za mu ga zaɓe, za mu ci zaɓe, za mu tsare zaɓe, za mu karɓi zaɓe, za mu kai shi gwamnati, za a rantsar shi da yardar Allah. Wayannan lalatattun da suke ta shakiyanci da sauransu, kowanne mun san karatunsa, kowanne mun san zurfin ruwansa, kowanne mun san iyakacin inda zai tsaya. Mun an zo za mu sa tollgate kala kala. Kowanne mun san maganinsa, kowanne mun san makaminsa. Kuma mun sha taurin wayannan makaman gaba ɗayansu. Saboda haka da yardar Allah za mu ci zaɓe, da yardar Allah za mu tsare zaɓe, da yardar Allah za mu karɓi zaɓe, da yardar Allah za mu je mu rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano 2023 insha Allah. Ba ma shakka kowa a jihar Kano. Kana taƙamar ɗan Kano ne, mu ma 'yan Kano ne. Duk abin da ke tunani na lalata da shakiyanci, to muna da wannan maganin. Mun san shi, kuma duk wanda zai fito faɗin jihar Kano ko cikin birni izo i wani shakiyanci, kowa shi in dai ɗan Kano ne mun san shi. To bai isa muna waje izo shi zai ba.
Honorable, a wannan gabar ana muku barazana ita kanta jam'iyyar, an ce za a kore ku daga ciki ko kuma za ku fita ku ɗauko wata. Me ake iya cewa a wannan gabar?
Jam'iyyar ba ne sai gurin daga jam'iyya, domin 'yan jam'iyya ne, halartattun 'yan jam'iyya. Kuma jam'iyyar da mu take ado. In ka mun bar jam'iyya, tsarinmu ne, son mu ne, buƙatar mu ce sa muka bar jam'iyya, ba wani kore mu daga ciki ba. In ba mu kori mutum daga jam'iyya ba, wanda sai kore mu daga cikin jam'iyya. Tsari da ake yi, ita kanta jam'iyyar PDP adonta shine Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, shine adon PDP. A yanzu a arewacin Najeriya ko a Najeriya ba wanda ike zuwa ike ɗauka ake ke zama kamar gwal, yake ƙanshin ɗan goma a siyasance sai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Duk wanda ka ɗauka mai sha'awar kujerar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, manyan jam'iyyun guda biyu, ka kalle su gaba ɗaya, ba wanda yi 1 bisa 10 karɓuwa kamar yadda Rabiu Musa Kwankwaso ya karɓu. Saboda haka muna wa Allah godiya, wannan ba ƙarfinmu ba ne, ba dabarar mu ba ce, a'a, baiwa ce ta Allah ya hore masa. Jajircewarsa da tsayawa akan aƙida, da tsayawa akan daidai, da tsayawa akan a taimaki al'umma, da tsayawa akan gaskiya. Allah ya duba wannan zuciyar sai ya hore masa bayansa. Wannan mun sani cewa idan ka yi abu daidai Allah ya so ka, sai ya faɗa mala'iku su so ka, sai mala'iku su shaida su ce mutanen gaba ɗaya duniya su so ka. To.
Haka ake wannan shi ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk yanda ya je ana bin sa, ana lale lale, marhaban marhaban, ga mai ceto, ga mai kamar abin da faɗa mana azumi. Mutane fa suna jingina addu'a su da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suna ganin Allah zai ɗauki musu wahalar da ake sha a wannan ƙasar da bala da ake sa ƙasa tare da gudunmawar wannan bawan Allah. To me za mu ce? Sai mu ce Allah alhamdulillah. Shi ya ishe su a ƙasar. Idan option ɗinsa ya ga dama ya ce to shikenan, ya gamsu, PDP ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ce mu duk inda ya ce mu tafi shi za mu tafi, shine jam'iyyar mu. Mu muna mutum, muna jam'iyya. Mu yanzu 'yan jam'iyyar PDP ne. Muna mutum, idan Madugu ya ce mi gaba, sai mu ɗau kayan mu tafi. Shine jam'iyyar mu, shine shugaban mu, shine jagoran mu, saboda mun yarda da aƙidarsa. Dukkan ɗan adam da yake siyasa domin ya taimaki al'umma, to ya zama wajibi zai taimaki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya nuna a ƙasa yana kishin bayan Allah. To ya sa muka zo muka taru a gindinsa. Shi duk abin da za mu yi, mu yanzu mun daina komai sai shi. Shi muke yi. Duk abin da ya ɗauko mana mun siya. Saboda ba uban da ya sai mana gori a PDP. In ma kuma ce mutum ke yi.
Kuna da tarin magoya baya a ƙasa waɗanda ba su da katin zaɓe, kuma ka sani duka wannan buri naka na ganin Kwankwaso mai girma jagora ya zama shugaban ƙasar Najeriya, da kuma shi kansa Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Idan ba ta hanyar zaɓe ba, babu yanda za a yi wannan buri naka da na sauran al'umma ya cika. Wani kira za a yi ga al'umma domin ganin sun yi wannan katin zaɓe?
To, kamar da mutane suka shina dai a yanzu, kai har a jiya, babu mutum ɗaya a arewacin Najeriya da yake da tuta kamar shugabanmu, madugunmu, abin koyinmu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, akan ƙauna ta al'umma. Duk wanda ke tallafa bayan Allah, duk wanda aka yi jiya da yau da shekaran jiya, tun da aka kawo demokuraɗiyya, kai tun da aka samar da Najeriya da arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya babu wani mutum ɗaya da ya ɗau dukiyarsa ko ya taro mutane aka zo aka saka wani asusu aka taimaki bayan Allah, 'ya'yan talakawa wanda ba za su iya ba a cikin rayuwarsu, aka kai su karatu, suka yi digiri, suka yi digirgir, suka zama mutane a Turai, suka dawo ƙasa aka yi musu aiki, sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan ne isa ake haska tauraron sa ke haskawa. Yanzu ga abin da ya ɗauko a Najeriya, kowace jiha mutum huɗu ba su scholarship. To wannan abubuwa da ake, saboda ya zama wajibi al'umma a fito a rijista domin a saka mai alheri da alheri. Abin da yi a baya da abin da yi yanzu da abin da yi ina gwamnati da abin da yi baya gwamnati da abin da yi kafin ya zama cikin gwamnati, mun samu labari tun ina ƙasan ƙasa, ina yaro matashi, yake tunanin taimakawa al'umma. Wannan tunani ya sa Allah ya kawo shi har ya bashi gwamnan Kano, har ya bashi matakai kafin ya zama gwamnan Kano, ya samu da matakai daban-daban har ya zama yanzu Najeriya shi take biɗa. Shi ne kaɗai sadaukin zakakurin da za mu iya fitar da shi mu sa a zaɓe, talakawan al'ummar gari su zaɓe shi. To ya zama wajibi a je a yi rajista. Ya zama wajibi a je a yi rajista. Kano an cutar da mu. Kano an kafa mana wani mummunan tarihi. Kano an zalunce mu. Wannan shugaban da suka ƙwaci mandate na mutane. To, ina ƙara kira. Yaran da suka isa rijista, mun yi ƙiyasi suna da yawan gaske, miliyoyin yara ne wanda da ba su zaɓe a 2019 ba. Yanzu sun isa zaɓe. Da 'yan shekara 17, da 'yan shekara 16, da 'yan shekara 15, da 'yan shekara 14 2019, yanzu in ka haɗa su sun zama 'yan shekara 18, 19, 20, 21. So da haka ya zama wajibi mu Kwankwasawa da ƙungiyoyi daban-daban daban na Kwankwasiyya, shugabancin jam'iyya da mutane 'yan kishin ƙasa, Kowace mazaɓa, kowace ƙaramar hukuma a yi tsari yadda za a dinga bibiyar harkar registration ɗin nan. An kawo ta lalata, maimakon a kawo da mutane ana shigar da su primary primary, ana kafa akwatunan mutane su sai aka zo aka ce online za a yi. To ko mu ba wanda fi mu online, ba wanda fi mu yan social media. Mu muke da Kwankwasiya reporter, mu muke da Kwankwasiya kaza, mu muke da legend, mu muke da zababura, mu muke da waye, ga su nan da harin yau gaskiya har ko ana wai muna da ita. Saboda haka su zo su shiga mazaɓu, su shiga akwatuna, musamman sababbin akwatunan da aka yi. Mu tabbatar kowace akwati sabuwa da aka yi an je an cika ta. In an cika ta, idan ƙuri'a 500 aka zuba, to mun tabbatar ƙuri'a 455 na Kwankwasiya ne. Ragowar shi ne za su rarraba da wanda ba sa jam'iyya, da wanda ba sa yi, da maƙiya al'umma. Wataƙila ma ba su iya za su yi zaɓen ba saboda suna tsoron in sun fito zaɓen mutane za su ce wayannan su ne maƙiya al'umma, za a iya afka musu. Saboda haka mu je mu cika. Wancan jiya mu muka ba su dama aka yi inconclusive. Wannan ba za mu ba da wannan damar da za a yi wannan inconclusive ba. Za mu fito ƙarfe 9, 10 an gama da su da yardar Allah. Za mu zuba ƙuri'a, za a yi ƙuri'a, a je a yi rijista, a ƙara yin rijista, a yi ta rijista. Shine saƙonmu. Kuma duk wanda yake Allah ya hore masa na ƙasa da mu da irinmu da wanda suke gaba da mu a cikin wannan harkar, Allah a dinga dubawa mazaɓu da a ƙananan hukumomi ana taimakawa wajen harkar rijista. A sai ƴar kwamfuta da ɗan printer, a je a yi wa yara a yi printing, a kai INEC su dangwala. Ka ware 'yan kuɗi kaɗan wanda za ka sa su aljihu ka kashe a ranar, sai ga yayi wajen sati ana aiki da su, da ake da suna a wannan, sai ga yawa ɗaruruwan mutane taimako akan harkar rijista ɗin nan. Saboda haka idan ka cika Bakonkwashe, to ka yi rijista, ka sa a yi rijista, a yi ta rijista, a ƙara rijista. Wannan shi ne taken da za mu yi domin me mu huce wa Madugu haushi idan ya samu takara kafin a ce 11 rana gaba ɗaya ƙuri'un 'yan Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya sun dangwale, ya zama ma wanda zai zo a waccan mushen jam'iyyar bai iya yi tasiri ba. Sannan mu kuma a Kano ƙarfe 9 rana safe in Allah da mun gama da wannan a butulawa.
Za mu dawo gida. In na ce gida shine kaman inda kake kenan, ƙaramar hukumar Gwale. Muna gani yana al'umma daban-daban da kuma sassa daban-daban na wannan ƙaramar hukuma suna kiraye-kiraye gare ka kan cewa ka zo ka wakilce su a Abuja kenan domin zama ɗan majalisar tarayya. Shin wannan kira nasu ya karɓu ne ko kuma zai karɓu? Sannan kuma in ya karɓu, akwai tanadi da aka yi musu ne domin ganin cewa ka saka alkhairi da alkhairi?
To, wala Allah su duk mutanen Gwale ba za su gaji da ɗokin Abbas Sani Abbas ba, ba za su gaji da santinsa ba, ba za su gaji da buƙatarsa ba. Wala Allah saboda abin da ya faru jiya. Mun samu dama. Muna wa Allah godiya da damar da muka samu. Mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, mun zama selfless. Shine mun yi abu ba don kanmu ba. Mun yi wa al'umma hidima. Kowa ina so ya ji yana da aljihu mai nauyi, amma mun haƙura da buƙatar mu, muka ji ta al'umma ce. Mun kula da iliminsu, mun kula da lafiyarsu, mun kula da zamantakewarsu, mun kula da sana'o'insu, mun kula da ci gabansu, mun kula da abubuwa na raya ƙasa. Wannan abin ya sa tun da muka tafi har yanzu ba su ga an ɗauko layi irin wannan ba, sai su ga tukun mu dawo, mu dawo, mu dawo. Kuma majalisar tarayya nan ne ake ƙyanƙyashe duk abin da zai faɗa sassa daban-daban. A nan ne ake gano abubuwa, a nan ne ake yin doka ta shafe mu, ta shafi rayuwarmu, ta shafi mutuncinmu, ta shafi aƙidanmu, ta shafi zamantakewarmu. A nan ne ake oversight functions. A nan ne za ka je wurare masana'antu akan ziyarar aiki, za ka ga inda ake. A nan ne za ka tabbatar da wani abu da ake cewa federal character commission, cewa kowa ya samu wakilci a kowace ma'aikata a matsayin sa na Najeriya. Akwai abubuwa da yawa da ake wato ba a kulawa da su. Idan aka samu mutanen da suka san me suke, suka je wannan waje, za su ɗebo alherai da yawa su kawo al'ummarsu. Ciki Constituency project ba wai kawai ya tsaya a wannan a zo a yi ɗan titi ko ya yi ko bai yi ba, a zo a yi magudanar ruwa, a tsula kuɗi a ciki, a kwashe ragowar, ce an yi wa mutane aiki. Ko a je a siyo 'yan babura da ƙwaya 'yan kaɗan a ɓoye su ma, sai an gama a zo a ce wai an samu wani abubuwa. Za mu yi da abin da al'ummar Gwale suke buƙata. Mutanen Gwale tun da aka kafa wannan dimokuraɗiyya da muke ciki yanzu, 1999 har izuwa yau, ba su sa'ar ɗan majalisar tarayya ba. Ba su sa'a ba. Wasu constituencies ɗin, mazaɓu na ɗan majalisar tarayya, idan ka je za ga mutane hanshaƙai sun bunƙasa, sun tumbatsa, ko a ɓangaren aiki, ko a ɓangaren kasuwa, ko a ɓangaren ya ake so harkar tsaro, ko a wannan sun kai sun girma, sun isa su yi alfarma, wanda wannan kujera ce taimaka musu a mazaɓarsu, aka tallafe su suka zama. Ina ƙalubalanta a faɗa min mutum ɗaya wanda kujerar majalisar tarayya a Gwale ta taimakawa ya zama wani mutum babba, ya zama wani ƙasaitacce. Babu. Wannan dalili ya sa muka ga cewa ya kamata a duba wannan kira da al'umma suke yi, mu ga yadda za a yi mu zauna mai tsari wanda da yardar Allah idan aka yi wannan tsarin aka samu damar, to mutane za su zo su ce madalla. Wannan shi ne tunaninmu.
Honorable, kana gaya duniya tunanin cewa in ka samu wannan dama za ka goge tarihin waɗannan wanda suka yi a baya kenan.
To ina tarihin? Me aka yi?
Ba tarihin ma kenan.
Ai babu balle a goge. Ai sai mutum ya abin arziki na ce wannan ya kafa record ko? Ba shi ne tarihin da kake magana ba?
Sun ce ba sun raba mashina, sun raba motoci.
Da Allah ka bar wannan magana, da Allah ka bar wannan magana. Allah ne zai kai mu lokacin, kuma tun da ku 'yan jarida ne za ku shaida.
Zan ɗan koma da kai baya kaɗan akan zaɓen Kaduna da ya gabata, ba a yi shi ba. Shin kuna shirye ne cewa ko aka ce a fito za ku fito, ko kuma kun karaya gaba ɗaya akan zaɓen?
To mu yanzu a Najeriya wa za mu ji tsoro? A harkar siyasa wa za mu ji tsoro? Mu da muke da Madugu. Mu kuma ga mu nan yaransa ne, mun shirya. Ya mana training irin yadda ba mu ji tsoron kowa ba a harkar siyasa. An ce mu fito, mu fito, kule cas. Saboda haka in za a ɗaga sau 1000 a kirawo, za mu zo. Ba za mu gaji ba, ba za mu sare ba, ba za mu daina biyayya ga Madugu ba. Kuma muna nan yau, gobe, jibi, ko yaushe aka ce a fito za mu fito da yardar Allah. Za mu je, za a yi zaɓe, za a ci zaɓe. Candidate ɗin Madugu zai zama chairman North West da yardar Allah.
A ƙarshe, mai kiranka ga al'umma, musamman magoya bayan Kwankwasiyya tun daga matakin ƙasa da kuma jihar Kano da kuma ƙaramar hukumar Gwale?
Duk abin da muke faɗa kawai a rijista, ƙara rijista. Farko tukuna, shi yanzu a arewa maso yamma, North West ɗin da ake magana. Shi wancan ai mun saƙale shi, mun rataye shi, ba shi bai isa ya magana cewa shi ɗan ya shiga ma harkar PDP bai isa ba.
Shi wa kenan?
Shi wannan can gurgun da yake magana cewa wai shi ma zai samu ƙafar aro ya zo ya ce wannan, amma an ce ya fita da gudu ba zai iya ba. To daga tunda ba zai iya fita da gudu ba, mun zo mun rataye shi, mun aje shi, mun saƙale, mun aje shi a gefe. So abin da ya rage mana kawai yanzu a sa ranar zaɓe, walk over ce. Ana sa ranar zaɓe, walk over ce. Saboda haka muna jira. Sun je sun nemo sojojin haya, sun nemo 'yan iska, a zo a yi zaɓe, su yi fitina, a tada zaɓe. Uwar jam'iyya suka ce ba sa son a ce an lissafa asarar ta jini ko lafiya. Suka ce sun ɗage. Za a sake samar da lokaci a zo a gudanar. Lokacin da za a zo, ba zaɓe za a zo ba insha Allah. Zuwa za a tabbatar cewa eh an yarda, tunda babu ɗan takara da zai zo. Kuma lokacin da za a sai fam ya wuce. Balle a ce a canza ɗan takara. Saboda haka wannan ɗan takarar ya ci ba hamayya. Ni yanzu ina wa shi Jamo fatan alheri da congratulation in advance, cewa na san da yardar Allah shi kenan kujera ta zama babu hamayya. Shi gurgu an ce a zo da gudu ya kasa gudu. Saboda haka to dama ai ganganci ne ai. Saboda haka maganar North West is conclusive. An gama ta.
An gama kenan.
An gama insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi tare da mai girma Honorable Abbas Sani Abbas, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwale kuma tsohon sakataren jam'iyya na jihar Kano, kana kuma ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale. Kuma insha Allah wannan tattaunawa za ta zo muku lokaci bayan lokaci, duk sanda wata gaɓa ta zo ta buƙatar a ji shi ko kuma a saurare shi, insha Allah mu yi ƙoƙari domin mu haɗa ku tare da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.